Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai mamaci ne. Wa iyaz billah. Wa iyaz billah. Astaghfirullah. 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 Allah mun tuba ya Allah. Allah mun tuba ya Allah. Allah ka karɓi tubanmu. A yau ɗin muka samu mummunan labari ɓangaren rasuwar wannan bawan Allah, wato babban darakta kuma babban producer, haka zalika babban wato jarumi a cikin masana'antar shirya fina-finai. Mutane da yawa, wasu da yawa sun yi matuƙar dugunzuma, hankalinsu ya yi matuƙar tashi da aka ba su labarin rasuwar wannan babban wato mutum. Mutum ne na mutane wanda wasu da yawa ba su fahimci haka ba sai bayan lokacin da Allah ya ɗauki rayuwar shi. A lokacin da wannan labari ya tunkari wata jaruma, a lokacin yanke jiki ta faɗi, da aka tambaye ta menene yasa ya aka yi mutuwar wannan jarumi, ko mu ce darakta ko mu ce producer, ya matuƙar ɗaga mata hankali, ta ce ta tuno kalamansa lokacin da za ta fara harkar fim, ya yi mata wa'azi, ya ba ta shawarwari ta ɓangarorika daban-daban, amma ta watsar, ta ƙi amfani da su. Ta ce babban abu ne ya ƙara ɗaga mata hankali, take cewa yake cewa ki sani cewa ita duniya ba ta tabbas, ki daina gani na ina da damar da zan sa duk wanda nake so a cikin masana'antar Kannywood, a yau mutuwa za ta iya ɗauke ni. Kuma ki sani cewa na baki wannan shawara ne, ki sani idan har abin da na ce miki ki biki ba, kika je kika bijire umarni, ki sani cewa sai bayan na mutu, a lokacin da na mutu, a lokacin za ki tabbatar da muhimmancin shawarar da na baki. Wannan baiwa Allah ta faɗi wasu abubuwa da yawa wanda ya shafi ɓangaren sirrikanta wanda bai kamata mu bayyana ba, wanda ya bata shawarwari amma duk ba ta yi amfani da su ba. Shi yasa wannan abu ya yi matuƙar ɗaga mata hankali. Kai, akwai mutanen da yawa da suke so za su turo da saƙon ta'aziyya ga iyalansa. Za mu ajiye namba domin turo da saƙon ta'aziyya ga wanda yake buƙata, zai iya ɗaukar namba mu ya turo da saƙon ta'aziyya ko kuma ya kirawo. So akwai wayanda kuma suke yawan ɗaukar namba na dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda nake ɗorawa. Sannan kuma akwai wanda suke sha'awar za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora waƙoƙinsu kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna su zama celebrity, su ma a san su, a dinga yayin su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan kuma akwai wanda suke so zan buɗe musu YouTube channel domin su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu, domin kasuwancinsu ya bunƙasa, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan akwai wanda kuma suke so zan buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora wato bidiyoyinsu na comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai na nishaɗi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma wato ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan akwai wanda kuma suke son namba na domin YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, domin magance matsalar YouTube channel ɗin ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. So dama ce ta riga ta zo. Sannan kuma bugu da ƙari, akwai 'yan kasuwa wanda suke sha'awa zan tallata musu hajojinsu a faɗin duniya domin a san su akan kasuwancinsu, a dinga neman su akan kasuwancinsu. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. So a gurguje barin koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren jimami na rashin wannan babban jarumi kuma babban darakto kuma babban producer wato a masana'antar Kannywood. Tabbas mutuwar wannan bawan Allah ta yi matuƙar ɗaga hankalin mutane kuma ta yi matuƙar dugunzuma hankalin mutane ta ɓangarorika daban-daban. Wannan jarumi kuma babban darakto kuma babban producer, haka zalika mai ba da umarni, wato Malam Aminu S Bono, mutane da yawa sun yi matuƙar wato jimamin rasa shi. Akwai wanda da yawa ba su yadda ya mutu ba har yanzu, amma yanzu ya kamata a ce kun yadda, domin wannan tasha tamu ba ta wallafa abin da yake ba daidai ba. Mun tabbatar da ingancin labari sannan za mu wallafa muku shi, kuma za mu tabbatar muku da darajarsa da kimarsa. Wannan bawan Allah mutuwa ta zo mishi lokaci ɗaya wanda babu wanda ya taɓa tunanin cewa gashi zai mutu. Shi yasa ma wasu da yawa suka ce ba su yadda ya mutu ba sai da suka gani da idonsu, wasu kuma sai bayan sun ga wannan bidiyon nawa sannan za su tabbatar da cewa wannan bawan Allah da gaske Allah ya mishi rasuwa. Wa iyazu billah. Mutane a koda yaushe ya kamata a ce su sani cewa ita mutuwa ba ta yin sallama. Dukkanin abubuwan da kake aikatawa ka sani cewa Allah yana recording, kuma za ka je ka same shi tun daga kan na arziki har izuwa na banza. Shi yasa a koda yaushe ake cewa idan muka kwanta bacci mu tsaya mu yi tunani mu ga cewa me muka aikata a yau ɗin nan, me na aikata, shin abubuwan arziki na aikata ko na tsiya na aikata? Idan har zaka dinga wannan tunanin, ka sani cewa akwai abubuwa na banza da yawa wanda zaka watsar da su, wanda zaka daina yi. Da haka shawara ce a gare ni, So ku dai ci gaba da bibiya ta a cikin wannan tasha tawa mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkanin wasu abubuwa da suka shafi ɓangaren masana'antar Kannywood, tun daga kan jarumai mata da maza, da kuma ganin cikakken bidiyo na jana'izar wannan jarumi da kuma ragowar jarumai.